Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A hutu da kungiyoyi da kuma jerin 'yan wasa suka samu a nahiyar Turai, duba da cewa a halin yanzu ba a fafata wasanni. Hakan ya bada dama a kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya, Ahmad Musa, ya dawo gida Najeriya domin ganin ya tallafa marasa ƙarfi a ƙasar nan. Kaftin ɗin na Super Eagles ta Najeriya ne, kamar yadda aka tabbatar, ya dangana jihar Plateau domin ba da tallafi wa mutane marasa ƙarfi, inda aka bayyana cewar kaftin ɗin na Super Eagles ta Najeriya ya ba da tallafin naira miliyan 100 wa mutane 5,000 a jihar ta Plateau. Ahmad Musa dai ya ba da wannan taimako ne domin ganin cewa ya tallafa mutane marasa ƙarfi a ƙasar nan, duba da irin ƙalubale na rayuwa da ake ciki, wanda kamar yadda jami'in yaɗa labarai William Giyan ke tabbatar na kaftin ɗin na Super Eagles ta Najeriya, Ahmad Musa. Tabbas wannan tallafi ya yi matuƙar tasiri a rayuwar mutane, duba da cewar kuɗaɗe a halin yanzu ba sa yawan samu a hannun mutane sakamakon irin ƙalubalen rayuwa da ake ciki a ƙasar nan. Amma kaftin ɗin na Super Eagles ta Najeriya ya ba da kyautan waɗannan maƙudan kuɗaɗe. Tabbas kaftin ɗin na Super Eagles ta Najeriya ya yi abin da ya kamata a yaba masa. Kuma da za a samu mutane irin sa waɗanda suke tallafa mutane ta harka ta ƙwallon ƙafa, tabbas abu ne da ya kamata ya alfahari da shi, kuma a taya mutane, kuma a ba su ƙwarin gwiwa domin ganin cewa sun taimaka wa mutane marasa ƙarfi a ƙasar nan. Tabbas kaftin ɗin na Super Eagles ta Najeriya ya yi abin a zo a gani, kuma ya cancanta a jinjina masa sakamakon irin wannan abu da yi na wato taimako na tallafa al'umma. Ba abin da zamu ci a daidai wannan lokaci sai dai Allah ya saka masa da alheri dangane da wannan guduma da ya bayar wa al'umma a ƙasar nan. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya, ko da kafin san bayani da yake fitowa daga shalkwatar hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ya tabbatar da cewar ƙungiyar hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka ya tabbatar da cewar ɗan wasa Moses Simon ya kasance a cikin jerin mutane 30 da aka fitar waɗanda za su yi fafutukan neman lashe gwarzon ɗan wasa na nahiyar Afirka. Moses Simon ya kasance tare da jerin 'yan wasa irin su Muhammad Salah da kuma Sadio Mane a cikin wannan jadawali, inda aka bayyana shi a cikin waɗannan jerin 'yan wasa. Tabbas ko shakka babu Moses Simon, rawar da ya taka a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya da kuma rawar da ya taka a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nantes, hakan yasa wannan ɗan wasa kasance a cikin wannan jadawali. Kuma ko shakka babu ɗan wasa Moses Simon ya cancanci ya ci gaba da kasancewa a cikin wannan tawaga, duba da irin rawar da ya taka a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nantes a wato kakar wasa da ta gabata. Za mu ci gaba da sanya ido mu ga shin wasu 'yan wasa ne za su kasance jerin 'yan wasa guda uku da za su yi fafutukar neman lashe wannan kyauta a ƙarshe, duba da cewar sai an fitar da ukun ƙarshe kafin kuma a tabbatar da ɗan wasan da ya samu nasarar lashe wannan kyauta. A nahiyar Turai ko dai, kasuwar musanyar 'yan wasa nan ne aka fi bayar da hankali a kai, inda halin yanzu za a iya cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta yi motsi, duba da cewar an bayyana ɗan wasa Tyrell Malacia a matsayin ɗan wasan da ya furta wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Feyenoord cewar yana son dangana wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Bayan yarjejeniya da ƙungiyar ta Feyenoord ta ƙulla da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Lyon, ɗan wasa Tyrell Malacia dai a halin yanzu, kamar yadda Fabrizio Romano ya rawaito, ya bayyana cewar ko kaɗan ko shakka babu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tare da Erik ten Hag kake buƙatar taka wasa a kakar wasa mai zuwa. A daidai wannan gabar ƙungiyar na ci gaba da tattauna da jami'in ɗan wasan, mahaifinsa kenan, sakamakon matsala da suka samu da jami'insa, wanda halin yanzu mahaifinsa yake wannan tattaunawa na wato kuɗaɗe da ɗan wasan zai samu na gashin kai. A halin yanzu dai ana sa ran da zarar ƙungiyar ta kammala dukkan tattaunawa da ɗan wasan, za ta tabbatar da shi a matsayin sabon ɗan wasanta, kuma zai kalubalanci Luke Shaw da Alex Telles wajen ganin ya samu gurbin murzali da ƙungiyar ta Manchester United. Kazalika ƙungiyar ta Manchester United an bayyana cewa ta kulle yarjejeniya, kamar yadda muke faɗa a cikin wannan mako, na euro miliyan 65 da kuma kuɗaɗen ƙari euro miliyan 20 dangane da ɗaukan ɗan wasa Frenkie de Jong daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Dan wasa Frenkie de Jong da an bayyana cewa ya zuwa yanzu har yanzu ƙungiyar ta Manchester United da Barcelona suna ci gaba da yarjejeniya dangane da shin ta ina wannan euro miliyan 20 din za su fito, domin ganin cewa an tabbatar a hukumance dan wasa Frenkie de Jong mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ne. Erik ten Hag na buƙatan Tyrell Malacia da kuma ɗan wasa Frenkie de Jong a cikin jirgi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta tashi domin danganawa ƙasar Thailand, wanda inda a nan ne za ta fafata wasanninta na share fage kafin dawowa ƙasar Ingila ta tunkari wasan gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Har yanzu ma dai akwai bayanai da ke zagaye dangane da makomar Cristiano Ronaldo a ƙungiyar ta Manchester United. Amma siri na a daidai wannan lokaci da Erik ten Hag zai tattauna da Cristiano Ronaldo domin gaya masa cewar ƙungiyar tana buƙatar sa. Duk da babu gasar zakarun Turai, haka dan wasan ƙungiyar ta United ya kamata ba shi haƙuri kuma ya zauna ya ci gaba da kasancewa ƙungiyar domin ganin ya tallafa musu. Cristiano Ronaldo dai ko a kowane lokaci zai duba damar sa na fafata gasar zakarun Turai, amma sai dai a daidai wannan gabar, duba da cewa United a shirye take ta saurari dukkan tayi daga kowace ƙungiya na ɗaukar Anthony Martial ga kuma ɗan wasa wato Ga kuma ɗan wasa Marcus Rashford wanda yake buƙatar fafata wasa a ɓangaren gefe da gefe, ɓangaren hagu, wanda hakan ke ganin cewar Cristiano Ronaldo ne kacal ɗan wasa guda ɗaya tilo da ƙungiyar ta Manchester United za ta mayar da hankali a kai domin ganin cewar ya zira mata ƙwallaye a kakar wasa mai kama. Tabbas ƙungiyar tana buƙatar Cristiano Ronaldo, amma za mu jira mu ga shin yaya makomar Cristiano Ronaldo za ta kasance a ƙarshen wannan kasuwa. An bayyana cewar Manchester City nan ba da jimawa za ta gabatar da sabon ɗan wasanta Kalvin Phillips, a yayin da Gabriel Jesus ma aka hasko shi a filin wasa na Emirates Stadium sanye da riga mai lamba 9 a ƙungiyar ta Arsenal, wanda ana sa ran cewar shi ma nan ba da jima ba za a gabatar da shi, duba da cewar ƙungiyar guda biyu sun riga sun kulle yarjejeniya tsakanin su, kuma ɗan wasa Gabriel Jesus ya kasance mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin nan ba da jima ba a hukumance, tunda a halin yanzu dan wasan ya riga da ya sanya rigar ƙungiyar ta Arsenal, kuma ya yi wato ɗauki hotuna tare da wannan riga sanye mai da lamba 9 kenan a ƙungiyar ta Arsenal. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta tabbatar da cewar ɗan wasa Muhammad Salah, abin mamaki, ya ranta banu akan sabon kontragi a ƙungiyar, kontragi shekaru 3, inda aka bayyana cewar ɗan wasan zai samu maƙudan kuɗaɗe da ya kai ba aƙalla fan 350,000 a ƙarshen kowane mako. A iya cewar ta sallami Sadio Mane, ta ba da sabon kontragi wa Muhammad Salah, wanda shi ma kontragin nan ba da jima ba zai karkare, duba da cewar shekaru 3 ne, kuma ina ga daga zaran wannan kontragi ya karkare, wataƙila ƙungiyar ta Liverpool ba za ta ƙara masa ba. Amma sai dai za a iya cewar burin Muhammad Salah ya cika, duba da cewar ya ranta bano akan kontragi mai romo da yake buƙata a ƙungiyar ta Liverpool domin ganin cewa ya ci gaba da kasancewa a ƙungiyar. Mai sauro, za mu ci gaba da sa ido dangane da kasuwar 'yan wasa, shin wace kungiyoyi ne suke ci gaba da yarjejeniya daidai wannan lokaci, duba da cewar bai fi akalla makonni 4 bane ya rage kafin fara kakar wasa sabuwa, duba da cewar a watan Agusta za a fara fafata wasanni na wato league daban-daban. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen tattaunawa, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sayan bayanai a harkar ta ƙwallon ƙafa. Na gode.